Assalamu alaikum wa rahmatullahi barkatu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa a ci gaba da darasinmu wato na tarihin magabata. Mun je harkar labari dangance da wadda za a yi magana a kanta, wadda ita ce muka ce a Asma'u ya gida Abubakar Siddiq, wadda labarin ta za a yi a yau. Wanda mun ji yadda abun ya fara, wanda ɗalibai sun wato taro a maktaba Malam Ismaila domin jin wannan labari, yayin da ya sanar da su cewa yau za su yi labarin mace daga cikin wato tarihin sahabbai, wanda har ma Fatima, ɗaya daga cikin ɗalibai, ta nemi izini domin ta ba da amsa cewa ta san wanda za a yi magana a kanta. Malam ya ba ta izini, take cewa ita ce Asma'u a gidan Abubakar Siddiq. Malam ya ce eh, haka ne labarin shi, yau za a yi magana ne akan Asma'u a gidan Abubakar Siddiq. Wanda Malam ya ce ma ɗaliban nasa, ya ku na, ku saurare ni da kyau in ba ku wannan labari, ku bani aron kunnuwanku. Wato ita dai Asma'u ‘yar uwa ce ga Aisha, wato uwar muminai, wadda Asma'u da Aisha babansu guda, shine Abubakar Siddiq. Sai Malam yake cewa ita dai Asma'u mamarta ana kiranta da Fatila, wato ita mamar Asma'u kin, wanda muka ce Asma'u uba suka hada ita da Aisha, ba mamarsu ɗaya ba, amma babansu ɗaya kenan, uba ɗaya uwa kowa da tashi, haka suke. To ya ce mamar Asma'u ana kiranta da Fatila, wanda mamar wato ita kuma Aisha ana kiranta da Ummu Ruman. Sai ya ce babansu shine Abubakar Siddiq, wato wanda Annabi ya hison shi da kowa a cikin al'umma. Annabi yana so Abubakar da duk sauran wato sahabbai kenan, shine mahi soyuwa a wurin Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. A yayin da ita ma Aisha take mahi soyuwa a cikin matan shi, wato ita Aisha kenan a cikin maza. A wani hadisi da aka tambaya Annabi cewa wane ne ka su daga cikin mutane, sai ce farko sai ce Aisha. Sai aka ce to daga cikin maza fa, tunda ita Aisha an ji daga cikin mata ita ce mai suwa a wurin Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, to cikin maza wane ne mahi suwa a wurin shi? Sai ya ce babanta shine Abubakar Siddiq. Da haka da Aisha da Abubakar kenan su ne wato wanda Annabi ya hisun su da sauran mutane. Ita Aisha a cikin mata, Abubakar kuma a cikin maza, wanda shi Abubakar wato sahabi ne kuma makusanci ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kuma surukin shi ne. Aisha kuma matar shi ce, wato sahabiya ce, uwar mu'minai kenan. To da haka dai wannan shine labarin ita Asma da kuma alaƙata da Aisha ta ɓangaren wato kasancewar su babansu ɗaya kenan, ita da Aisha. To sai yake cewa lalle ne ita Asma a gidan Abubakar Siddiq ta fifita ta zamna ta rayu a gidan Abubakar, ta rayu tare da babanta, domin baya tare da mamarta. To ta gaba za ta zauna a wajen mamarta ba, sai ta fifita zama ta rayu tare da babanta a gidan babanta kenan, tare da kuma wato matar babanta, ita ce Ummu Ruman, da kuma 'yar uwarta, ita ce Aisha. Ta fifita ta zauna tare da su a madadinta sai ta zauna a gidan mamarta kenan, bayan rabuwar babanta da mamarta kenan. To ta fifita zamanta tare da babanta da kuma kasancewar ta tare da mamar babanta, ita ce Ummu Ruman, wadda ita ce mamar Aisha, kuma ta zauna tare da 'yar uwarta, wato ita ce Aisha, su zauna a gida ɗaya tare da babansu. To haka ita Ummu wato Asma ta yarda da shi, ta yi amince ma, da haka ta zaɓi wannan a rayuwarta. A madadin ta zauna a wurin mamarta kenan, bata amince ma zama ta zauna wurin mamarta ba, sai ta zo ta zauna tare da babanta da 'yar uwarta da kuma matar babanta. Ta ce duk da kuma ita Asma ta girme ma Aisha da tsawon shekaru, ta ba Aisha wato shekara 10 kenan, kaga babbar ta ce kenan, ba wai shekarunsu ba ya da ƙauna irin na shekara ɗaya tsakani ba ko shekara 2, shekarun da yawa ma. Kaga Asma ta girme ma Aisha da shekara 10 wato tsakaninsu, kaga babbar ya ce gare ta. Sai ya ce to duk da kasancewar ta ita babba ga Aisha, ta girme mata da tsawon shekaru 10, amma duk da haka wato Asma ta kasance tana ba wato Aisha girmanta, tana girmama ta, tana mutunta ta, kasancewar ta mata ga Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, kuma tana kiranta da uwar muminai. Haka ma babanta yake kiranta da wannan suna, haka ma duk sauran al'umma suke kiranta da wannan suna, Na kasancewar ta wato uwar muminai, ita wato Aisha kenan, Allah ƙara musu yarda gaba ɗaya.